بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda da ni'imarsa da falalarsa ya ba mu dama muka sake haɗuwa a nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a birnin Bauchi domin ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa na wannan wata na Ramadan. A yau 3 ga watan Ramadanan shekara 1443 bayan hijira, 4 kenan ga watan 4 na shekara ta 2022 miladiyya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana katari mu karanta daidai, mu fahimta kuma mu yi aiki da shi. Jiya mun yi muƙaddima akan tafsirin Alƙur'ani mai girma, yau kuma za mu fara tafsirin. Don haka da yardar Allah za mu fara daga farko farkon Alƙur'ani. Alarama Adam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To ya isa nan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan lafazi da kuka ji, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi ake ce alisti'aza. Abinda ake nufi da alisti'aza a yaren Larabci shine aliltija'u wal i'tisamu wal ihtima'u minash shurur, neman tsari da neman kariya da neman samun wato tsaro daga sharri kowane iri ne. Abinda ake nufi da shi a wurin malamai na ɓangaren ilimin addini, idan ka ji an ce isti'aza ko wannan kalmar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko da ba a gama ta ba aka ce a'udhu billahi, ana nufi aliltija'u ila Allah ta'ala wal i'tisamu bihi talaban li himayatihi min sharri shaitan wa kaidihi wa waswasatihi wa li ajli wiqayatihi min sharri kulli dhi shar. Neman kariya da neman tsaro daga wurin Allah, da neman kariyarsa daga sharrin shaiɗan, da neman kariyarsa daga makircin shaiɗan, da neman kariyarsa daga waswasin shaiɗan, da kuma neman tsaronsa da kariyarsa daga sharrin kowane mai sharri ko da ba shaiɗan ba ne. Wannan shine abin da ake ce alisti'aza, shine wanda kuka ji an karanta. Wannan isti'aza ɗin, kalmar lafazin da ka ji ɗin nan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bai zo a cikin Alkur'ani a jere kamar yadda ka ji shi haka ba, amma an yi umarni a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban akan a yi shi, ko ya zama akan irin wannan lafazi ya nuna ishara zuwa gare shi, ko kuma ya nuna kowane irin lafazi da zai nuna alamar neman tsari da kariya a wurin Allah daga shaiɗan. Misali, Allah Maɗaukakin sarki ya ce khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim. Allah ce idan shaiɗan ya kama maka fusga irin tasa, to ka nemi tsari daga Allah, ka nemi tsarin Allah daga gare shi, domin Allah shine mai ji kuma shine masani. Ya maimaita kwatankwacin haka a cikin Suratul Mu'minun, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Yace ka nemi tsari a wurin Allah, ka ce Allah ina neman tsarinka daga fusgar shaiɗan, ina neman kuma tsarinka cewa kada shaidanu su halarto ni. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim.
An maimaita kwatankwacin abin da aka faɗa a Suratul A'raf cewa idan ka ji shaidan ya kama ka hari, to ka nemi tsari daga gare shi a wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Allah shine mai ji kuma shine masani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan za a karanta Alƙur'ani a yi irin wannan abin da ka ji an karanta. Ya ce fa'iza qara'ta alƙur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Idan za ka karanta Alƙur'ani, to ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan jefaffe. Innahu laysa lahu sultan ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Domin shaiɗan baya samun dama na ikon batarwa akan waɗanda suka yi imani kuma suka kasance suna neman dogaro ga Ubangijinsu. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Waɗannan kaɗan ne daga cikin dalilai da suka nuna cewa idan za a yi karatu ko idan buƙatar neman tsari ta taso, a nemi tsari a wurin Allah daga shaiɗan. Shi yasa ka je an karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yin wannan kafin a fara karatu, waɗansu malamai sun ce wajibi ne, saboda Allah ya ce fa idza qara'ta alquran, idan za ka karanta alqur'ani ko idan ka karanta alqur'ani, fasta'id billahi minash shaitanir rajim, to ka nemi tsarin Allah daga shaidan jefaffe. Wannan an ruwaito shi daga Ata Ibnu Abi Rabah, an ruwaito shi daga wato wasu daga cikin magabata kaman Sufyanu Thauri daga cikin malaman Hanabila, da kuma daga malaman Zahiriya kaman Ali ibn Muhammad ibn Hazm al-Andalusi. Dukkansu sun ce saboda Allah ya ce idan zaka karanta Alƙur'ani ka nemi tsari daga shaidan, sai zama wajibi ne tunda al'amru yufidul wujub. Amma mafi yawan malamai wanda suka hada da galibin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ciki hadda al-khulafa'ul arba'a, da kuma wato fahimtar da ita ce ta mafi yawan malaman fiqihu, ciki hadda al'a'immatul arba'a, kai waɗansu ma suka ce ijma'i ne na malamai cewa isti'aza kafin a fara karatu ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Dalilin su shine wannan aya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan za ka fara karatu ka nemi tsari na Allah daga shaiɗan, sai suka ce asalinsa ba wajibi ba ne. Dalilin da ya sa ya zama ba wajibi ba shine saboda Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya ce a yi hakan, sai aka ga a wani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin karatu kawai ya karanta Alƙur'ani ya yi bismillah ko ya ja aya ba tare da ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba. Misali shine hadisin nan na Anas dan Malik wanda Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce wata rana muna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ya ɗan kishingida kamar ya yi gyangyaɗi, kawai sai ya firgita ya farka. Farkawarsa ke da wuya sai muka ga yana murmushi. Muka ce ya Rasulallah, me yasa ka dariya bayan ka farka daga barci? Sai ce yanzu aka saukar mun da wata sura mai albarka, wannan surar ita ce, sai ce Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ba a ji shi yayi isti'aza ba, kawai sai ya fara da bismillah sai ya karanta wannan sura. Wannan yasa sai suka ce ashe isti'aza ba wajibi ba ne. Inda wajibi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai barta ba. Wannan isti'aza da muka ji tana da fa'idoji da yawa. Babbar fa'idarta ita ce, a lokacin da zaka karanta Alƙur'ani, hakika kana buƙatar Allah ya kare ka daga shaiɗan. Domin duk wanda zai karanta Alƙur'ani sai shaiɗan ya nemi ya kawo masa hari, kowane ne shi. Don Allah ya nuna ko da annabawa ne suka zo yin karatu sai shaiɗan ya kawo musu hari. Allah ne kaɗai yake kare su, domin ba abin da shaiɗan ya fi tsana kuma ya fi zama guduma mai duka a kansa kamar karatun ayoyin Allah. Wannan yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnantar da yin wannan kuma ya dawwama akan yi.
Saboda neman tsarin Allah daga shaidan. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiy illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Allah ya ce babu wani daga cikin annabawa ko manzanni da muka aiko a baya face idan ya zo karatu sai shaidan ya nemi ya shigar da wani abu a cikin shi karatun. Shine illa idza tamanna, bi ma'ana illa idza qara'a alqa shaytanu fi umniyatihi, ay alqa shaytanu fi qira'atihi. Sai shaidan ya nemi ya sanya wani abu na waswasi ko shubuha ko barna a cikin karatunsa, amma sai Allah maɗaukakin sarki ya hana hakan, sai Allah ya tabbatar da ayoyinsa, domin Allah maɗaukakin sarki shine, wato Allah maɗaukakin sarki shine masani kuma mai hikima. Don haka mutum yana buƙatar Allah ya tsare shi daga shaidan, kar ya kama masa barna da shiriritarsa a cikin karatu. Don haka lalle akwai buƙatar idan za ka fara karatu ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan isti'aza tana da lafuza kala-kala daga malamai. Malamai sun yi ƙoƙarin ciro lafazin da ya fi dacewa da abin da Allah ya ce. Allah dai cewa ya yi fa'iza qara'tal Qur'an fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Kaga fasta'id billahi minash shaitan rajim, sai suka ce to wani lafazi ne zai dace da waɗannan ɓangarori guda huɗu duka su shiga ciki? Fasta'id, ka nemi tsari, billahi, a wurin Allah, minash shaitan, daga shaitan, arrajim, jefaffe. To ne lafazin ne ya dace? Sai malamai suka ɗauko fasta'id a'udhu billahi billahi minash shaitan minash shaitan arrajim arrajim. Yanda ya zo ɗin nan haka sai suka ɗauka, ba bambanci, sai wajen fasta'id kai kuma sai ka ce a'udhu, duk sauran kuma kamar yadda Allah ya faɗa alƙur'ani. Wannan shine lafazin da ya fi shahara gaba ɗaya. Sannan kuma an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin wannan lafazin, wato a cikin hadisin nan nasa ingantacce na cikin Sahihul Bukhari da Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa dangane da wani mutum da suka yi faɗa da shi da wani, ana zage-zage, an ɗaga jijiyar wuya, ransa ya ɓaci, wancan yana faɗa shi ma yana amsawa. Ɓacin ran wannan mutum ya sa ya kasa shiru, fuskarsa ta yi ja. Aka ce ka yi haƙuri, ya kasa haƙuri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na san kalmar da inda zai faɗa da zai daina jin abin da yake ji, shedan da yake kama masa fusga, da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da shikenan ya samu sauƙi. Wannan kalmar da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai aka ɗauka aka ce ashe ita ce fassarar fasta'id billah minash shaitanir rajim a aikace. Ina fata an fahimta. Kuma wannan shine galibin malaman karatun Alkur'ani suka hakaito kuma suka rawaito kuma suke aiki da shi. Haka aka ji daga kaka da kakanni wajen karatun Alkur'ani, suka jingina shi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu shine akwai lafazin a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan lafazin shine lafazi na biyu cikin lafazan da suka inganta cewa ana iya buɗe karatu da shi. A'udhu billahi sami'il alim, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce fasta'id billah innahu huwa sami'ul alim, sai aka ƙara da as-sami'ul alim. Minash shaitanir rajim, shi kuma fasta'id billahi minash shaitanir rajim da yake cikin waccan aya. Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, shi kuma wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Ƙarin kuma wa nafthihi wa nafthihi an ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa yana yin isti'aza da irin wannan. Wannan ya tabbata ne cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad. Albani ya inganta wannan hadisi daga Abu Umama Talbahili, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi a cikin sallar dare, an ji shi bayan ya yi kabbara Yana yin du'a'ul istiftah, sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa subhanallahi wa bihamdi, wa subhanallahi wa bihamdi, wa subhanallahi wa bihamdi, a madadin wato a matsayin du'a'ul istiftah. Sannan sai aji ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi, sai yayi bismillah ya fara karatun Qur'ani. Wannan ya nuna cewa ashe ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan a cikin sallah idan zai fara karatu bayan yayi du'a'ul istiftah. Wannan ma sai zama ya tabbata. Ina fata an fahimta. To an samu kuma wasu lafuzan da yawa da malamai suka yi ta ijtihadi tun daga lokacin sahabbai zuwa lokacin tabi'ai zuwa waɗanda suke bayan su akan idan za su yi karatu su faɗa. Waɗansu suna ce asta'idhu billahi minash shaitanir rajim a madadin a'udhu. Waɗansu suna ce Allahumma a'udhu bika minash shaitanir rajim. Waɗansu suna ce rabbana inna na'udhu bika minash shaitanir rajim. Waɗansu suna ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim innahu huwas sami'ul alim. Da sauran lafuza da yawa da yawa wanda har malamai sun kai su wajen guda 18 da aka samu daga malamai magabata. Amma galibin waɗannan ko dai ba su shahara ba ko kuma waɗansu ba su inganta ba. Wanda da ya fi tabbas ya inganta shine wannan da kaji ana yi na wajen ƙira'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan lafazin wanda ya dace da yadda Allah ya ce fasta'id billahi minash shaitanir rajim, ko kuma wanda ya zo a cikin hadisi da zaka kara da a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi. Sai dai waɗansu malamai suna gani wannan na biyun ana yin sa ne a cikin sallah, amma in dai ƙira'ar alqur'ani zaka yi zalla, to abinda aka samo daga magabata shine ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim zalla ka fara karatu. Amma idan a cikin sallah zaka yi sai ka kara da wancan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da na ji a wurin malami na wanda na karɓi alƙur'ani a wurinsa, a Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abi Rawash, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Ya ce abin da ya karɓa daga malaminsa, ya ce da shi haka ya je ake karanta alkur'ani a fara irin haka, daga malaminsa, daga malaminsa, daga malaminsa, har zuwa sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama Uthman ibn Affan, shi kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Don haka wannan isnadi wanda ake karɓan alkur'ani ta hanyar ijaza da shi sun tabbatar da cewa yadda aka ji manzan Allah yake karatun Qur'ani kenan, sai ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan kuma galibi harka ta riwayar alkur'ani mu'tamaduhu sama', yanda ka ji ne aka koya maka, yanda shi ma ya ji aka koya masa, da haka ne ya zo. Ba dole sai an samu isnadin da ya ce haka ya kawo shi ta fuskan hadisi ba, a'a, isnadin da ya zo ta fuskar riwayar karɓar alkur'ani daga farko zuwa ƙarshe, haka aka je al'adar karanta alkur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan isti'aza tana da waɗansu hukunce-hukunce da matsaloli kamar haka. Da farko, shin kafin a fara karatu ne ake yin isti'aza ko kuma bayan an gama ne ake yi? Abin da ya sa malamai suka tattauna wannan shine saboda Allah ya ce fa'iza qara'tal qur'ana, sai wasu suka fassara shi da idan ka karanta alqur'ani, don cewa yi qara'ta sai mai da shi akan fi'ili madi, an riga an gama karatun. Sai suka ce sai ka gama karatu sai ka nemi tsarin Allah daga shaidan. A madadin sadaqallahu azim sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka tashi ka yi tafiyarka. An fahimta ko? Wannan an ruwaito shi daga Abu Huraira, an kuma ruwaito shi daga waɗansu daga cikin magabata, ciki har da Imamu Malik ibn Anas, an ruwaito wannan daga gare su, an ruwaito shi daga, sannan shine kuma fahimtar Dawud da Zahiri, saboda ya ji an ce idan ka karanta Alkur'ani, don haka sai ka gama ne kafin ka yi. Ibrahimun Nakha'i da wasu daga cikin magabata, Muhammad ibn Sirin, wannan duk haka suke yi, sai sun gama karatun sai su yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda zahiri yadda Qur'ani ya ce. Amma jumhurin malamai wanda ya hada da sahabbai hadda al'a'immatul arba'a, ai hadda al-khulafa'ul arba'a, da kuma wanda shine mashabar wato da ta shahara a cikin wato mashabobin nan guda huɗu, shine cewa da kuma abin da ya shahara a wurin malaman kira'a kacokan ɗinsu shine kafin a fara karatu ne ake yi, ba bayan an gama ba. Suka ce wannan abin da Allah ya ce fa'iza qara'tal qur'ana, Yana kama da yadda Allah ke faɗa a waɗansu wuraren, yana nufi idan za a yi ba idan an yi ba. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ma'anansa idza aradtumul qiyama ila salah, idan kun yi niyyar za ku yi sallah, idan kun yi haramar sallah, to sai ku yi alola. Kaga ba wanda zai ce sai ka gama sallar kafin ka yi alolar. Yana kama da faɗin Allah ta'ala, wa idza qultum fa'dilu, ay wa idza aradtumul qawla fa'dilu fil qawl. Yana kama da wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, ay wa idza aradtum su'alahunna. Yana kama da ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, ay idza aradtum munajatahu. Kaga ba za ka ce idan an gama kafin a kawo ba. To kamar haka ne, ba za ka ce idan an gama karatun ayi a'udhu billahi ba. A'a, idza aradtum ibtida'a qira'atil qur'an shine ma'anan idza qara'tal qur'an, ai idza aradta qira'atal qur'an fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Wannan shine dalilin da yafi ƙarfi. Fa'ida ta biyu ita ce, shin a bayyane ake yin isti'aza ko a asirce? Malamai suka ce ana yi a bayyane a wurare uku, ana yi a asirce a wurare uku. Ana yin isti'aza a bayyane idan mutum zai yi karatu a bayyane, wuri na farko kenan. Idan mutum zai yi karatu a bayyane ana jinsa, to mutum ya yi isti'aza a bayyane, saboda duk wanda zai ji ya gane cewa karatun Qur'ani zai fara. Wuri na biyu shine idan mutum zai yi koyarwa ne, yana so ya koyar wa mutane yadda isti'aza take, ko da a asirce wato zai yi abin, to yana iya yi a bayyane saboda aji. Kamar misalin mutumin da zai koya wa mutane sallah, yana so ya nuna musu ana isti'aza ko da a karatu na asirce ne, sai yayi a bayyane, to bai yi laifi ba. Ina fata mun fahimta. Wuri na uku shine idan mutum shine zai fara karatu, karatun da jama'a ne za su yi a jere, karatun da ake ce musaffa, wanda zan karanta wani ɓangare sai na kusa da ni ya karɓa ya ci gaba, wani ya karɓa ya ci gaba. To mutum na farko da zai fara dole shi ya yi isti'aza, wanda za a zo kansa daga baya shi kuma ba dole sai ya yi a bayyane ba. Sai wurare uku wanda shi kuma ake yi a asirce. Na farko, idan za ka yi karatunka a asirce, to ba dole ka yi karatun, ba dole sai ka isti'aza kuma a bayyane ba, tunda dama a asirce za ka yi karatun. Na biyu shine idan a cikin sallah ne, ko da a bayyane ne za ka yi sallar. Ina fata an fahimta. Ko da cewa sallar ka a bayyane ne, karatun Fatiha za ka fara a sallar asubahi, magariba, isha'i, kaga duka a bayyane za ka fara. Amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, duka wannan asirce za ka yi tare da bismillah. Wuri na uku shine idan ana yin karatu na kewaye wanda za a zo kanka kuma ba a kanka aka fara ba, wanda ya fara shi zai yi a bayyane, kai in an zo wurinka za ka fara kawai sai ka yi asirce, kawai sai ka fara karatunka. Jama'a an fahimta ko? Fa'ida ta huɗu daga cikin fa'idoji shine, shin a cikin sallah ana yin isti'aza ko ba a yi? Masabar Imamu Malik shine ba a isti'aza a cikin sallah. An fahimta ko? Amma masabar Imamu Shafi'i da Abu Hanifa shine cewa ana yi, su za a yi ma a kowace raka'a in za ka fara karatu Fatiha sai ka yi, tunda Allah ce fa'iza qara'tal Qur'an. Kuma idan kai ta waccan raka'ar ba ta zama madadin ta wannan raka'ar ba, kowace raka'a sai ka sake mata. Amma dai abin da ya fi rinjaye shine idan kai ta farkon nan ka riga ka gama. Ku duba esin nan. Abu na biyar shine wato idan aka zo yin isti'aza, to abin da malamai suka ce shine wato idan kana cikin karatun Alkur'ani sai daga baya wani dalili ya sa sai ka yanke ka tsaya baka ci gaba da karatun ba, bi ma'ana ka yanke kai wata magana ko kuma ka yanke ka saurari wata magana, shin za ka sake isti'azar da da ka yi ko kuma a'a wadda ka yi a da ta wadatar?
Abin da nake nufi shine, kana cikin karatu sai ka tsaya, daga baya sai ka dawo za ka ci gaba da karatun. Isti'azar da kai ta farko bayan kafin ka katse ta wadatar, ko kuma a'a sai ka sake wata? Waɗansu malamai suka ce sai ka sake, waɗansu suka ce ba sai ka sake ba. Abin da ya fi rinjaye shine me yasa ka tsaya. Idan abin da ka tsaya a kansa yana da alaƙa da karatun ne, ka tsaya saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya wuce ayar da take magana akan azaba, sai ya tsaya ya yi addu'a akan Allah ya tsare shi daga azabar. Idan ya wuce ayar da take magana akan rahama, sai ya tsaya ya roƙi Allah wannan rahamar. Kana karatu sai ka zo inda aka yi maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka karanta Muhammadur Rasulullah, sai ka tsaya ka ce sallallahu alaihi wasallam kafin ka wuce. Irin waɗannan baka buƙatar sai ka yi isti'aza, saboda dama ka tsaya saboda maslahar abin da ya shafi karatun ne. Ana fahimta? Ko kuma kana karantar da almajiri, yana cikin karatu sai ka ɗan tsaye da shi ka masa wani gyara, ka gyara masa, sai ka ce ci gaba. To ai duk akan maslahar karatun ake, ba a daina ba. To wannan duka ba sai ya sake maimaita isti'aza ba. Amma idan abin da ya sa aka tsaya bai da alaka da karatun, yana cikin karatu sai aka bugo waya, sai ya ɗauka ya amsa, ko shi sai ya tuna cewa bari ya buga waya, sai ya tsaya ya buga waya, ko ya fita waje ya dawo, ko wani ya masa magana ya tsaya suka yi zance ya ci gaba. To wannan duka idan aka yi sai an sake maimaita isti'aza. Ina fata mun fahimta. Wannan shine mafi rinjaye cikin abin da muka ji daga wurin malaman kira'a. Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutum zai fara jawabi ko zai fara wa'azi ko zai fara wato magana a cikin jama'a, kamar yadda muka saba, mutum ya tsaya sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai mutum ya fara magana. Haka ne? To mu kuma a nan Allah cewa yayi fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id, idan zaka yi karatun qur'ani kai isti'aza. To shin zaka iya yin isti'aza idan ba karatun qur'anin ne zaka yi ba? Ibnul Qayyim Allah ya masa rahama yake faɗa daga cikin fa'idoji, ya ce anna listi'azata qabla alqira'ati i'lamun bi anna al-ma'tiyya bihi ba'daha alquran. Yace ɗaya daga cikin fa'idojin isti'aza shine ka sani cewa ana yin ta ne domin wanda yake ji ya gane cewa ƙur'ani za a karanta. ولهذا لم تشرع الاستعاذة بين يدي كلام غيره. Shi yasa ba a shar'anta a musulunci kai isti'aza ba idan za a yi magana ta wani ne, ba maganar Allah za a karanta ba. Bal al-isti'azatu muqaddimatun wa tanbihun li sami'i anna alladhi ya'ti ba'daha huwa tilawa. Yace isti'aza tana zuwa ne a matsayin gabatarwa da shimfiɗa da kuma nuni cewa kai mai sauraro kana ji an gama to Qur'ani zaka je an karanta. Idan ba Qur'ani za a karanta ba to ba za a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, sai dai ai bismillah a fara magana. Wannan shine abin da Sheikh Bakar Abu Zaid ya faɗa a cikin Bid'ut Tilawa. Yace yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba su da asali a musulunci shine idan mutum zai yi jawabi sai ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko idan mutum zai yi wa'azi, ko idan mutum zai wani abu na karantarwa, ko da hadisi zai karanta, in dai Qur'ani zai karanta sai ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk sauran abu kuma in ba karatun Qur'ani ba to a fara da Bismillahir rahmanir rahim, banda a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An gane wannan fa'ida? Sai abu na gaba shine wuraren da ake neman mutum ya yi isti'aza ta hanyar neman Allah ya kare shi, ba isti'aza irin ta karatu wannan na a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba. Isti'aza na neman Allah ya tsare ka, neman kariya daga Allah. Akwai wurare ɗai-ɗai har guda 10 da neman garkuwa ta Allah Maɗaukakin sarki don kar ka cutu da abin da ke ciki.
Waɗannan wurare ga su kamar haka. Na farko dai, kafin karatun Ƙur'ani, wannan mun ji saboda ayan nan. Na biyu, duk lokacin da ka ji shaiɗan ya kama ka fusga a zuciyarka, akwai lokutan da zaka ji shaiɗan yana sa maka wani irin tunani da kai kanka ba za ka iya gaya wa wani abin da kake tunawa ba. Akwai lokacin da zaka ji shaiɗan yana sa maka wani waswasi da yake maka wasa da imani, wanda inda za a tambaye ka me kake tunani, sai dai kawai ka ce ba za ka iya faɗa ba, don babbar magana ce. Kuna jin irin wannan? To Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billahi minash shaitani rajim. Duk lokacin da ka ji shaitan ya ka maka irin wannan fusga, to ka ce a'udhu billahi minash shaitani rajim a cikin zuciyarka, ko ka faɗa a fili, ka nemi tsarin Allah saboda ka daina jin wannan abin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ya ce, ya'ti shaitanu ahadakum fa yaqul, shaitan yakan zo ya kawo hari wa ɗaya daga cikin ku, sai ya riƙa ce da shi, man khalaqa kaza wa kaza, wa ya halicci kaza da kaza da kaza, hatta ya kula man khalaqa rabbak, man khalaqa rabbak, har ma ya fara jin cewa to wa ya halicci ubangijin? Ba kuna jin irin wannan tunanin ba? To yaya kaza? To idan Allah shine farko, farkon kuma kafin farkon sai mene, sai mene, har kuma ya fara sa maka ka fara tunani akan Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza balagahu, idan mutum ya ji ya fara kaiwa irin wannan, falyasta'id billah, ya nemi tsari a wurin Allah, wal yantahi, yayi ƙoƙarin ya hana abun, yayi ƙoƙarin denawa, sai ya shiga wani abun. Idan akwai wani abokinka kawai ka fara zance da shi, idan akwai littafi fara karantawa, idan baka da komi ka fara ambaton Allah saboda ka fita daga cikin irin wannan. Amma idan ka bari shaidan sai ya kama maka irin wannan, kai ta tunani har ka ji tunanin ya kare, har ka ji tunanin ya kure, kai kuma baka kare tunanin ba. Saboda in ka kai infinity ba za ka iya ci gaba ba. To Ubangiji madaukin sarki kuma bai da ƙarshe. Allah shine na ƙarshen ƙarshe, bai da farko, shine na farko kafin farko. To ya za ka yi? Za ka yi ta tunani, alhali kuma ba za ka iya wato samun inda za ka samu amsa ba. To sai mutum ya nemi tsari daga Allah a irin wannan. An fahimta? Wuri na uku da ake neman tsarin Allah shine idan mutum yana cikin sallah sai ya rikice. Shaɗan yakan iya zuwa wa mutum kamar yadda zai iya zuwa maka a cikin karatu, haka kuma zai iya zuwa maka kana cikin sallah, sai rikita maka lissafi, adadin raka'o'i, a'a ka gama tahiya, a'a wannan surar daidai kake karanta ko ba daidai ba, shin ma wai kai kabara harama, a'a Fatiha ce yanzu kake ko sura. Ba duk kuna jin irin wannan ba? To irin wannan abin da shaidan ke yi, shi ma maganinsa shine ka tsaya ka nutsu da abin da kake yi, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka yi tofi a ɓangaren hagunka. Ina fata mun fahimta. Manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, Uthman ibn Abil As ya ce da shi, ya Rasulallah, shaidan ya dame ni a cikin sallah, shaidan ya dame ni a cikin karatu, ina cikin karatu na haddace sura, amma sai in ji ya rikita ni, in ji kamar ban haddace ba, tilawa ta tafi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, zaka shaitanun yuqalu lahu khinzab. Ya ce wannan wani shaidan ne, sunan shaidan ɗin khinzab, shine shaidan mai shanye tilawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza ahsastahu, idan kana cikin karatu sai ka ji shi ya kama maka hari, fata'awwadh billahi minhu watful an yasarika thalathan, to ka nemi tsarin Allah daga gare shi kuma ka yi tofi ta hagunka sau uku. Ina fata kuna fahimta. Ka fara karatu ka ji ka rikice, karatun ya tsaya, ko ka ji kana cikin wata sura kawai sai ka ji ka a wata, ya aka yi na zo nan? Kawai da ka taka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka haka sau uku sai ka dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya koyar. Sai shi Uthman ibn Abil As ya ce, fa fa'altu dhalika fa azhabahu Allahu anni, sai na yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai Allah ya tafiyar mun da shi, sai na daina jin sa. Ina fata an fahimta. Don haka in dai ka ji shaidan ya ka maka hari akan tilawa, in dai kana da tilawar, don wani bai da tilawar ne ba shaidan ba ne, shi da kansa ne bai da tilawar. To irin wannan ana nufin idan kana da tilawar ka ji babu, Ka nema ka rasa, amma idan dama babu to ka tsaya ka yi tilawar kafin ka nemi shaidan din ya rabu da kai. Imamu Muslim ya ruwaito wannan. Fa'ida ta huɗu ita ce a lokacin da mutum fushi ya zo masa. Dukkanmu nan kowa yana fushi, muna da bambanci ne wajen saurin fushin da kuma me ke faruwa bayan an yi fushin, amma kowa yana fushi. Saboda kowa a ɗabi'a tasa ta ɗan adam zai ji cewa an masa abu ba daidai ba kuma ransa zai ɓaci. Don haka fushi ba laifi ba ne. Me za ka yi idan ka yi fushin shine zai iya zama laifi. Idan mutum ya ji ya yi fushi kuma sai fushin ya yi yawa ya ƙi control, ya yi fushi kuma ya ga zai bugu, ya yi fushi kuma ya ji zai yi zagi, ya yi fushi kuma har ya fara zagin ya zai daina, har ya fara duka ya zai tsaya, an dake shi ya zai haƙura. A wannan duka kasan sai da addu'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ji irin wannan ya nemi tsari daga Allah. Haka aka yi a gabansa, waɗansu suna zage-zage. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wannan mutum ransa ya ɓaci sosai, ya ce kai, wannan fa na san abin da inda zai faɗa da Allah ya tafiyar masa da abin da yake ji, da fushin na ya tafi. Sai aka ce masa ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fa? Sai ce inni lastu bi majnun, ai ni ba mahaukaci ba ne. Kaga ya ƙara ɓata abun da yayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim din. Sai ya ce kuna nufi ku ce ni mahaukaci ne kenan? Kun gane irin wannan ko? Nake cewa ikon Allah, su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu haƙuri. Yanzu manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan, amma kowane irin tarkace ba wanda manzon Allah baya ji sallallahu alaihi wasallam. Ka duba matsayinsa, ya ce a gaya masa, amma saboda mutumin ransa ya ɓaci ce ka ɗauka ni mahaukaci ne. Ka san wasu mutane haka suke, kana nema kai ka bashi fa'ida da za ta sa ya samu sauƙi, amma shi yanzu ba sauƙi yake so wa kansa ba. Kamar wani ne in ransa ya ba, in kuna magana ka ce wani ka ji tsoron Allah, sai ce kana nufi ni arne ne bana jin tsoron Allah? Kaga wannan ai ba amsa bace. An ce da kai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ka daina jin fushin, to dama son fushin kake ne? Ba sai kai ba don ka daina ji. Sai ce ai ni ba mahaukaci ba ne. Kana nufi sai na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wato ni mahaukaci kenan ka ɗauke ni. Allah ya ƙara salati da salama gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da kowa da duk irin yadda mutane suke. Shi yasa sahabbansa suka samu cin albarka da wannan, suna kuskure a gabansa, amma haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ba zai yi fushi da su yadda Allah zai kama su ba. Dukkan su duk da irin wannan radiyallahu anhum wa radu an. Saboda bil adama ne suna kuskure. Fa'ida ta biyar ita ce idan mutum ya yi mummunan mafarki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum yana iya ganin mafarki irin wanda baya so a ce ya gani. Ya ce ar-ru'ya min Allah wal hulumu min ash-shaytan. Ya ce mafarki mai kyau daga Allah yake, wanda ke ba da labarin wani abu zai faru. Ya ce amma mummunan mafarki shi kuma daga shaidan ne. Sai ya ce fa'iza ra'a ahadukum shay'an yakrahu, idan mutum a mafarkinsa ya ga abin da baya so, kowa zai iya mafarkin abin da baya so, kaga an cafke ka an yi sama da kai, ko kaga wani shiriri tamma ka farka kuma ka ji jikinka yayi tsam kamar da gaske ne, kana ta wawayawa kai ne ko ba kai ba ne. To irin wannan kana ji to ka sani daga shaidan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai mutum ya yi tofi ta hagunsa sau uku irin yadda muka faɗa ake na cikin sallah. Wa ya ta'awwadhu billahi min sharriha, kuma ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrin wannan mafarkin. Kaga ta'awudh din kenan. Mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim sau uku saboda daga shaitan ne. Sannan kuma mutum ya ce Allah ka tsare ni daga sharrin wannan mafarki, fa innaha lan tadurruhu, to wannan zai sa mafarkin ba zai taba cutar da shi ba. An fahimta? Na fa'ida ta gaba ita ce a lokacin da mutum ya ji wani wurinsa yana ciwo, ya ji wani raɗaɗi ya kama shi, duk inda ka je yana maka ciwo, to ɗaya daga cikin abin da ake yi shine mutum ya nemi tsarin Allah daga wannan ciwon.
Domin ciwo sharri ne ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yadaka ala alladhi ya'lamu min jasadika wa qul bismillahi thalathan wa qul sab'a marratin a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Wace idan ka ji wani wuri yana maka ciwo, ciwon kai, sai ka riƙe kan da kanka, ba sai ka ce a kama maka ba, kai zaka kama da kanka. Ƙirji yana ciwo, sa hannunka ka taba daidai inda kake ji. Hannunka dan yatsarka yana ciwo, ko da kakkare ne, sa hannu ka riƙe wurin. Ina fata mun fahimta. Ko ta karaya ka samu daga baya ta zo ta kawo da daɗi. Ina fata an fahimta. To sai kai alluran maganin raɗaɗin, sannan sai kai wannan addu'a. Yawwa, kar mutum ya zo ya karye, a je za a sa masa magani ya ce ba za a sa ba, na ba da addu'a. A'a, addu'ar da na bayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta dawo ku nemi magani sannan sai ku yi addu'a. Saboda magani da kansa baya tasiri sai Allah ya ba da izini yayi. To shine sai kai wannan addu'a, zaka ce bismillah, bismillah, bismillah. Sannan sai ka ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Daya. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir biyu. Sai ka yi sau bakwai. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir sau bakwai. Bismillah sau uku. Na fata mun fahimta. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito. Fa'ida ta gaba ita ce ana yin isti'aza da neman tsarin Allah daga shaiɗan a lokacin shiga masallaci. A lokacin shiga masallaci sai zama shaiɗan bai raka ka ciki ba. Ka san shaiɗan yana iya shiga masallaci. To amma saboda kar ya biyo ka ciki, kun gama ya rako ka ta waje, amma ana zuwa in za a shiga kan ya barka kuma ka kusanci Allah. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yarda a gare shi, kamar da yake cikin Sunan Abi Dawud. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan ya zo shiga masallaci yana ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Kaga a cikin a'udhu billahi al-azim, a ƙarshe kuma min ash-shaytanir rajim. Don haka ana neman tsarin Allah daga shaiɗan idan za a shiga masallaci. Wuri na takwas da ake neman tsarin Allah daga shaiɗan shine idan mutum ya ji kukan jaki ko ya ji haushin kare. An ji wannan? Idan ka ji jaki ya yi kuka, kukan cikin dare, ba irin kukan ya bugu ya gaji ba, kukan da yake a cikin dare, ba kukan wahala ba, ko kuma ka ji karnuka suna haushi, shi ma ba saboda an tsokane su ba, haka kawai ka ji suna ta haushi ɗin nan. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza sami'tum siyaha diyakati fasalullaha min fadli fa innaha ra'at malakan. Ya ce idan kuka ji caran zakara, to ku roƙi Allah ya baku falala, saboda zakara sai ya ga mala'ika yake cara. Wa idza sami'tum nahiqal himar fata'awwadhu billahi minash shaitan fa innahu ra'a shaytana. Idan kuma kuka ji kukan jaki, to ku nemi tsarin Allah daga shaiɗan, domin shaiɗan ne ya gani. Ina fata mun fahimta. Shi jaki yana ganin shaiɗan sai ya fara irin wannan kukan. Kare ma yana ganin shaiɗan sai ya yi haushi, kamar da ya zo a cikin wasu asar ɗin. Domin a wani wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kare idan baki ne ma shi kansa ma shaiɗan ne. Fa innal kalbal aswada shaitan, bakin kare shaiɗan ne. To wannan idan ka ji shi sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma idan kukan zakara ne ka ji, to sai ka ce, wato sai ka roƙi Allah falalarsa. In ka ga dama kuma da safe sai ka yanka zakara. Fa'ida ta tara, saboda kar wani ya ce tunda ya ga mala'ika ai ba za a yanka shi ba. A'a, wannan bai hana a yanka shi ba, ya cancanta a yanka shi. Fa'ida ta gaba ita ce idan ka ji ka a wani wuri ka ji baka gamsu ba, ka shiga wani gida An gayyace ka sai ka ji tsam, ka ji kai fa ya dai nan, are we safe? Ba kana ji irin wannan wani lokaci ba? Ko ka tsare mota ka shiga, an fara tafiya sai ka ji shu ana ta tafiya, baka hango motoci suna dawowa ba. Ko kuma ka dubi fasinjojinka kaga kowa ya ɓata rai, makwabtanka, irin wanda ya shiga one chance ɗin nan kenan. Ko ka hau jirgin sama ya tashi sai ka ji ya fara jijjiga kamar za a dawo ƙasa. Duk irin wannan dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazala manzilan, duk wanda ya sauka a wani wuri sai ya ji cewa yana neman tsarin Allah, to ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ya ce ba abin da zai same shi har ya fita daga inda yake. Ba abin da zai same ka har ka sauka daga abun hawa, ba abin da zai same ka har ka fita daga wannan daji, ba abin da zai same ka har ka fita daga wannan gidan. Don haka in aka yi rashin sa'a wata rana masu shafi mulera suka sace ka, aka je aka kai ka wani gida kaga an yi wa wasu aski, kai ma saura kai, to ka dage da uzu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, kuma kai da ƙarfi, in Allah ya in ka daga musu hankali za su buɗe ka. Fa'ida ta gaba, wuri na 10 da ake neman tsarin Allah shine idan ka zo shiga banɗaki. Idan ka zo shiga banɗaki, suna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk lokacin da mutum zai shiga banɗaki to ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrin shaiɗan. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Anas, duk lokacin da zai shiga bayan gida, idza dakhala al-khala'a qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarinka daga al-khubuth, suka ce shine shaidanu maza, wal khaba'ith da shaidanu mata. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, cewa duk lokacin da zaka shiga banɗaki to ka karanta wannan addu'ar. Ba kuma wai sai idan zaka shiga don zaka yi wata buƙata ba, musamman waɗanda suka saba ta'ammuli da bayan gida kamar mata a cikin gida ko yara, ko ruwa za a ɗebo a cikin bayi, to a shiga da kafar hagu kuma a karanta wannan addu'ar. Ai ba wata wahala bace da ita. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, sai a shiga da kafar hagu. Amfanin wannan shine neman tsarin Allah da kariyarsa daga shaidanun da ke cikin banɗakin. Saboda kafin ka shigo suna ciki. Galibin shaidanu suna son zama a wurin ƙazanta. Ta yi wani shaidan ɗin nan ne gidansa, kuma ya shiga ya sake ya bararraje, kai kuma ka zo shiga, to zai iya jin haushinka ya kama ka hari. Saboda Allah ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi yana ganin ka, kai kuma baka ganin sa. Kai ka shiga da kyakkyawan nufin ka, ba matsala. Idan baka yi addu'a ba yana ganin ka, kai kuma baka ganin shi. Amma idan ka yi addu'a sai Allah ya tsare ka, sai ka shigo kuma ba zai ganka ba. Ko ka shigo ya ganka amma ba zai iya maka komi ba. Ko ka shigo ya ganka zai iya maka wani abu amma ba zai cutar da kai ba. Duk wannan yana cikin abin da Allah zai iya maka na kariya. Haka mu ladabtar da iyalanmu da 'ya'yanmu akan wannan, cewa duk lokacin da za a shiga banɗaki a yi addu'a. Galibin shaidanu suna kama mutane su shiga jikinsu su zama masu cutarwa gare su a cikin banɗaki. Yana daga cikin abin da yasa kake ganin mata sun fi kowa yawan samun cutar aljannu, saboda sun fi kowa alaka da banɗaki, kuma sun fi kowa yawan shiga banɗaki. Ba wai dole sai don buƙata ba. Ta ajiye buta za ta ɗauko, za ta yi shara, za ta wanke banɗakin, za ta kai yaro ko za ta kai wani abun ƙazanta ta je ta zubar. Kaga ko da ba buƙatar ta ba, ko don buƙatar wasu, za ta iya shiga banɗakin. Ta yi ba za ta iya ƙirga adadin sau nawa ta shiga banɗakin ba, amma a duk kowane lokaci ta shiga ta yi addu'a. To galibin aljanu za ka ga a nan suke kama mata. Ina fata mun fahimta. Sannan mutum yana buƙatar, duk da ka shiga ka kulle ƙofa kana gani kamar kana cikin sirri, ai akwai kuma wani abun da yake ciki, kana buƙatar Allah ya kare ka, shine shaidan kar ya ganka. Don haka wannan addu'ar da zaka yi zai sa Allah sai sa shamaki, sai wannan shaidan din ba zai ganki ba, ballantana ya cutar da ke. Su shaidanu da kuke gani Halittarsu mummuna ce. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki idan ya zo siffanta mummunar halitta sai ya ce shaiɗan, ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Amma in ya zo nuna kyan halitta kuma sai ce ɗan adam, laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. To idan shaiɗan yana cikin banɗaki sai ya ga mutum da siffarsa cikakkiya, to sai ya yi niyyar zai taɓa shi, musamman idan mace ce, shi kuma aljanin namiji ne, sai ya niyyar zai taɓa ta. To daga nan shikenan sai kaga an samu matsala, mace ta kamu da ciwon aljani, a kasa ganewa, a je asibiti a ta aune aune ba a gane ba. Don haka ɗaya daga cikin mafarin neman kariya daga shaidan a irin wannan shine yawan yin addu'a idan za a shiga banɗaki. Don Allah mu kula da wannan. Kuma a shiga da kafar hagu, to sai zama an kare ka, an kare iyalanka ta yadda shaidan ba zai iya taɓa ka ba. Na taɓa ba ku labari dangane da muhimmancin ka yi addu'a da wannan a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Na manta ban gaya muku ba cewa lokacin da wani bawan Allah ya zo yana ban labari cewa ya fito daga tafiya, daga wani gari zai zo wani gari, daga Gombe ne zai zo Bauchi. Sai ya karanta addu'a ya shiga mota. Yana shiga mota yana tuƙi shi kaɗansa can yamma, sai ga waɗansu ɗan Fulani guda biyu a bakin hanya suna ta ɗaga masa hannu, suna ta ɗaga masa hannu, sun matsa sai ya tsaya. Ok, yana cikin zuwa kai ya zo daidai wata kwana sai ya ga maciji, sai ƙoƙari ya kauce wa macijin nan, sai ya taka gefen macijin, wutsiyar macijin, sai ya wuce, sai ga waɗannan Fulanin ya tsare su. Yana tsare su, ai suka tsare shi, sai suka tsare shi, shi kuma sai ya tsaya, sai ya ɗauke su. Suna fara tafiya kawai suka ce mishi, ya ka ɗauke mu? Ya ce na ɗauke ku, nawa ne kuɗin mu? Ya ce ni kyauta na ɗauke ku, ina za ku je? Shine kawai sai suke ce da shi, baka ga macijin nan da ka taka ba? Ya ce ai ban taka ba, na yi ƙoƙari akan in kauce masa. Suka ce amma ka taka masa wutsiya. Ya ce eh, ba da sani na ba ne. Sai suka ce ai babanmu ne, mu aljanu ne. Babanmu ne ya zo wucewa zai ƙetare hanya, kai kuma ka zo ka taka shi. Shine muka yo gaba don mu gane yaya halinka yake. Kai kuma cikin sauƙi sai ka tsaya ka ɗauke mu. Muna ta shawara za mu zo mu kife motar ne, saboda mutum yana gamuwa da sharrin shaidanu da yawa. Yana cikin tafiya kaga hatsari ya faru irin wanda za a kasa gane me sanadiyarsa. Duk shaidan suna jawo irin wannan, ko mota ta kama wuta ba a sani ba, a kasa cire kowa a ciki. Duk shaidanu suna wannan. Suka ce mun yi ne mu kifar da motar ne, sai muka ce amma bari mu ga ya kirkin ka yake, sai mu ga ka ɗauke mu kuma ka ce kyauta. Don haka yanzu babanmu ne ka karya masa, yanzu duk kafafunsa suna can, yanzu ana ƙoƙarin nemo mai ɗori don a ɗora. Wutsiyar nan da ka taka, kafar babanmu ka taka. Amma tun da dai kai ba mugu ba ne, shikenan, sai an jima balam zai daina ganin su. Kun ga amfanin addu'a ko? Allah ya kiyaye. To wannan abin da muka ji shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tafsirin sa shine a'udhu billahi, ma'anansa altaji'u wa a'tasimu wa atahassanu billahi min adha shaitanir rajim. Ina neman tsari a wurin Allah daga cutarwar shaiɗan. Shaiɗan shine wannan sunansa ash-shaitan, amma babbar siffarsa ce. An fahimta? Babban sunansa shine Iblis, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, illa Iblisa aba. To amma wannan ash-shaitan din siffa ce tasa da duk wanda ya zama irinsa, amma Iblis wancan babban sunansa ne shi kadai. Amma ash-shaitan da kaji kalma ce da take shafan duk wanda ya zama wato halinsa irin na wannan shaitan din. An fahimta? Shine ma'anansa almutamarridu al'ati almustakbiru al'asi ala amrillah, wanda ke da girman kai, wanda ke wato haurawa wa umarnin Allah, kuma wanda ke fito na fito da Allah. Kuma wannan ash-shaytan din da ake nufi shine babban akbaru aduwwin lillah wa akbaru aduwwin li rusulillahi wa lil mu'minin, mafi girman wato fitaccen dan adawar Allah, dan adawar annabawa, dan adawar mutanen kirki muminai. To mutum yana neman Allah ya tsare shi daga sharrinsa.
Ar-rajim ma'anansa al-marjum, wanda aka jefe kenan, al-matrud kenan, wanda aka jefe shi. Allah ya ce fakhruj minha fa innaka rajim. Don haka wannan shi yasa Allah ya sa masa suna rajim, li'annahu matrudun muba'adun an rahmatillah, saboda Allah ya kore shi daga rahamarsa. Wannan shine ma'anan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Gobe kuma sai mu yi bismillah mu fara. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.